Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Ina kuwa da kuwa fatan alkhairi. Ni ce taku Maryam ta soja kamar yadda kuka sani. Ni da yau shine azumi na farko wanda aka ɗauka, amma kuma kowa ya sani kowace mace azumin ta ba cikakkiya ba ce. Amma ni wallahi wallahi wallahi, kamar inda kuke gani, ban ci ba daɗi. Jijiri na san shi kowace mace dole ne sai ta bi wata, amma ni ban taɓa yi ba, ban taɓa yi ba, ban taɓa ba, ban taɓa shan azumi ba tun da nake, ban taɓa shan azumi ba sai wani watan ya zo mun a haka. So ina kwance da asuba sai babanmu ta kira ni a waya, sai take ce mun, "Maryam." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Yau fa azumi, ya ki tashi ki yi sahur mana, ina jin ki a kwance har yanzu." Sai na ce mata, "Wallahi Umma, ba ni da azumi." Sai ta ce, "Wayyo Allah na Maryam, duk abubuwan da kike yi ina yawan gaya miki cewa kar ki sake ki bar ibada ya wuce ki, kar ki bar ibada ya wuce ki. Sannan azumi, duk halin da kike cikin, Maryam, ki azumi." Sai kuma na ce mata, "Wallahi Umma, jini nake yi, amma ina tunanin kamar yau in Allah yadda zan yi wanka." Ta ce, "Wallahi Maryam, ban ji ba daɗi, ban ji ba daɗi gaba ki ɗaya." Sai na ji hankali na ya tashi kaman ba ni ba. Wallahi ko lokacin da nake yin wasa ban taɓa shan azumi ba, musamman ma na zauna a wani gidan da ake kira Koriyar da duk wanda ya sani ya sani. Akwai mutum da ake kiran shi Ogadila, ana ce mai Ogadila. Wallahi wallahi cewa yi, "Maryam, wai ke ko namiji ne, me yasa ba ki shan azumi?" Na ce, "Wallahi ni ba na shan azumi." Allah da baiwarsa, kowace mace da irin baiwan da Allah ya mata. Wallahi ni ba na shan azumi sai ma an soko, sai an soko daga Idi, sai na je.